Me za ku ce dangance da kamun da an kai ma shahararren ɗan siyasan nan Ibrahim Yakuba, wanda an ce ana zargin shi da laifin kisa, wanda an kama wani mutum wanda ya yi kisa rai, ya kashe mutum biyar, wanda ya ambaci sunan Ibrahim Yakuba? Wanda yanzu haka dai ranar Juma'a ne aka kama Ibrahim Yakuba, aka tsare shi a ofishin 'yan sanda ta garin Yamai, wanda bayan haka jiya Litinin aka kai Ibrahim Yakuba gidan kwaso na Walam da ke cikin jihar Tillaberi, wanda ana zargin Ibrahim Yakuba da saka hannu cikin wannan badakala, ko in ce wannan mirɗa-mirɗa da ake cewa, wanda ana zargin Ibrahim Yakuba da aikata wannan laifi domin yin tsafi da jinin mutane, wanda wasu sun nuna cewa abin da ake zargin Ibrahim Yakuba da shi abu ne wanda wasu daga wasu na hasashen cewa harka ce ta 'yan siyasa, mirɗa-mirɗa ce ta 'yan siyasa domin ɓata mai suna, wanda ana cewa Ibrahim Yakubu mutum ne mai farin jini. Yanzu dai ku biyo mu domin jin cikakken labarin da muke ɗauke da shi, ku gyara zama. Abinda muke so gare ku, ku mana sharing, ku yi liking, kuma ku yi subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, wanda da mun ɗaura sabon bidiyo za ku same shi. Kowane lokaci da mun sami labarai na gida jamhuriyar Nijar, za mu turo muku su a kowane lokaci. Bugu da ƙari, wannan tsohon shugaban duwan na jamhuriyar Nijar wanda ake kira Abu Uban Dawaki, wanda kwanan baya kun ji ana cewa gwamnatin Nijar ta kama shi da wata badakala ta taba, wanda aka tura shi a gidan maza, gidan kwaso, wanda jiya muka ga wani faifan bidiyo shina yawo da cewa an sako wannan shugaban duwan na Nijar Abu Uban Dawaki. To daɗa ba mu sami cikakken labari akan dalilin da sa aka sako shi, ko ya an wanke shi ne bai da laifi ko kuma mi. Yanzu da ku biyo mu domin jin labaran da muke ɗauke da su a cikin wannan bidiyo da muka kawo muku, kuma ku yi sharing, ku yi comment, ku ba mu ra'ayoyinku. Idan kuna da wasu tambayoyi, ku bayyana mana a cikin comment section. Fata alheri zuwa gare ku.
Oh, shari'a dai alhamdulillah, ai tunda ba a ƙare ta ba. Ba a ƙare ta ba, muna nan muna sauraron sarauta Allah. Tunda wanga abun sarauta Allah ne. Dai ba halin shi ba ne gaskiya. Ni nan ni tunda aka kai shi gidan kaso a Wallam, ni ce na zanna wurin shi. Sai da muka yi wata 12 da shi. Ba rubutu ba ko wani ruwa mai kama da rubutu shi bai taɓa sha ba, wannan abun ba su burge ya. Saboda ko wani ya zo ya kawo mishi maganganu, zai mishi kaza, zai mishi kaza, sai dai ya yi dariya. Kuma an kawo zai ce mini amsa in yadda mishi fubiyar, shi bai irin wannan harkokin, bai taɓa shiga cikin shi ba. Kuma ni na san wanga abun ba komi ba ne ba, kaddara ce. Kuma ita kaddara musulmi take ci. Kuma kamar shi Allah Ubangiji ya shaida ya sani mutum ne mai imani. Shi yasa ni Allah yake jarraba shi haka. Kuma ba mu ci komi, mun bar ma Allah komi, Allah shi yake da komi.
Ɗan jaridan nan Hassan Zada, wanda yana daga cikin mambobin Emsa Sunday, wanda an kama shi ta dalilin wani audio da ke yawo a group WhatsApp, wanda audiyon da ke yawo a group WhatsApp wanda aka ce yana neman ɓata ma gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar suna. Wannan shine dalilin da aka kama ɗan jarida Hassan Zada, mamba daga ƙungiyar Emsa Sunday. Lalle an ce an yi yawo da wani audio nashi a group WhatsApp wanda ke yawo a social. Me za ku ce dangance da wannan labarai da muka kawo muku? Ku rubuta mana ra'ayin ƙasan comment dangance da dukkan dai abin da muka kawo muku. Daga nan za mu zo zuwa ƙarshen wannan labari, amma ku biyo mu domin jin wasu labarai abin da ya shafi fannin ilimi da sauran ababe da dama na jamhuriyar Nijar. Muna ɗauke da labarai.
Wannan bai kamata ba, kuma mu da muka yarda a tada waɗannan masu shagunan da ba ma shaguna ba ne, tunda runhuna ne suke. Wani za ka kawo runhuwa ƙananan runhuwa da ya sa 'yan tsumma daga sama ya kawo sai su 40 su laya. In wuta ta kama hawa, mu 50,000 ne cikin jama'a, in wuta ta kama ya ne bala'in bai yawa ba. To kahin a tada su ma sai da muka je muka ga shi babban namu raktar ake ce mashi na jami'a Abdul Muna, muka ce mai ya kamata a keɓe musu za su kasuwancin su, tunda kasuwanci suka zo yi. Lalle ba mu hana ai kasuwanci ba, mai tunda kasuwanci suke so a keɓe musu su kasuwancin su. In suka kasuwancin su babu wani abu. Mai ɗalibin da ya zo karatu shi ma a hidda mai haƙƙin shi ya yi karatu, ya samu hanyar da za a wucewa wurin karatun shi, ya samu hanyar da za a dawowa. Duk in aka ce maka an yi sai an samu haɗari, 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 haɗari. Mai mashin ya buge ɗalibi, mai mota ya buge ɗalibi. Kuma menene sile? Saboda bakin hanyar gaba ɗaya shaguna ne na kara da na runhuwa da tol da wani waye duk su ne.
Ya za a yarda cikin wanga ya mutu a ce ya ni 100% na aminta. Akwai wurin da za a ba su kai, za mu masa kasuwa ta zamani. Ai ban ma tara su ba sai da muka ɗauki sunansu, muka ɗauki takardunsu, muka ɗauki komai nasu. Kanin muka ce to ku tashi ga wurin da su 140 da wani abu ne. Kuma ai kowa ya sani ba a kan ka'ida suke wurin ba. To in gwamnati ya ce yana sai ya gyara wurin shi, ka zo ka zanna wurin gwamnati, in gwamnati na saboda Allah akwai matsala ne? Babu matsala in gwamnati ya ce yana son ka tashi, tashi za ka yi. Saboda dama ba gwamnati ya baka ba. Kuma ko gwamnati ya baka ana wake ejar gwamnati. La haula wala quwwata, wane mutum.
To shi ke. Wato sai mu dawo akan wani ƙuduri na musamman da shugaban ƙasa ya ɗauka a taron majalisar ministoci na ranar 4 ga watan Satumba da muke. Wannan kuma ƙuduri yana dubin malaman jinga ko 'yan kwantaragi wanda aka ɗauki jerin alƙawula da su, amma ana niyyar ganin wannan ƙuduri zai shahe wasu daga cikin alƙawulan daga ciki wanda aka yi da su kafin a koma fagen yaƙin neman ilimi na wannan shekara. Yusufu Lawali na ɗaya daga cikin magabatan ƙungiyar malaman jinga ko kwantaragi na Sinan. Za mu barku da shi ga irin bayanin da ya yi akan wannan ƙuduri na shugaban ƙasar. Ya yi sauraro lafiya.
Kamar yadda kuka jiya haka muka ji kuma mun ji daɗi, muna murna wannan sa hannu da gwamnati bisa ga wannan ƙuduri wanda aka ce ma decree, wanda zai ƙara shekara 2 ga ɗaukan malaman makaranta 'yan kwantaragi su zama 'yan dindindin. Kamar yadda kuka sani, mun yi aza hannu bisa wata takarda ta yarjejeniya da mu da gwamnati, inda ɗauka mana alƙawalin cewa daga nan zuwa komawa makaranta za a ɗauka malaman makaranta 'yan dindindin. Amma mu ne muka ce to tun da haka nan ne, tun da an yi ƙarin shekara 2 na zuwa ritaya, kenan ya kamata a ce su ma malaman makaranta an ƙara musu shekara 2 bisa lokacin ɗaukansu. To an samu an sa wannan hannu ga wannan takarda. Kenan yanzu abin da muke jira mu a kira mu da gaggawa domin a je a fara wannan aiki na tsare-tsare, a ga ya ne za a yi a ɗauki malaman makaranta 'yan kwantaragi, waɗanne za a ɗauka, kamar misali mutum nawa ne ya kamata a ɗauka a ba su matricule kamar yadda ake cewa. 'Yan kwantaragi dai tsarin da an kai na harin wanda shekarunsu sun kai da dama suna 7,000, amma yanzu muke ganin ga takarda da an kasa hannu suna kawa 10,000. Abinda kiran.